Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 13, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta, sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe tare da yi muku fatan alkhairi. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke ce muku, Abba ya ce wa Mami dole da Afifa za ta tafi can Kaduna, sannan kuma Aliyu ne zai ajiye su a Kaduna, saboda ya ce zai je Abuja. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washe gari da asuba Aliyu ya shiga ɗakin Mami gaishe ta yayi zai fita ta ce, wai za ka je Abuja yau ko Ali? Ya ce eh, shiri ma zan yi yanzu yanzun nan zan tafi. Ta ce to za ka ajiye ni a Kaduna. Ya ce to Mami, sannan ya juya ya fita. Addu'a Mami ta shiga yi na Allah ya sa ta iya shawo kan dangin tsohon mijin nata, ta yi kuma fatan Allah ya sa ba za ta haɗu da Yakumba a gidan ba, tunda ta ji suna shirin yin biki ne. Tunawa da ta yi Abba ya ce ta tafi da Afifa ya sa hankalinta ya tashi gaba ɗaya, don ta san har in Yakumba na gidan abin ya kuma lalacewa kenan. Dabara ce ta faɗo mata. Ta dai gama kintsawa ta sa Sumayya ta kira mata Zainab. Afifa ta miƙe ta shiga. Ta tashi daga kwancen da take ta tafi kiran da Mami take mata. Mami ta ce, maza ki shirya ki zo yanzu. Komawa Afifa ta ta shiga wanka, tana fitowa ta sa wani atamfarta riga da siket bayan ta shafa mai, sannan ta fito ta nufi ɗakin Mami. Ido Mami ta kafa mata har ta ƙaraso sannan ta ce ta zauna. Afifa ta zauna tana kallon mahaifiyar tata. Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, za mu yi tafiya ne yanzu, kina ji na Zainab? A kai Afifa ta gyaɗa mata ta ce eh. Ta ce ki kama kanki, ki kare mutuncinki a duk inda za ki kasance, ki kuma riƙe mutuncinki na 'ya mace, kin ji ko 'yata? Kai kawai Afifa ta gyaɗa mata. Mami kanta a ƙasa. Mami ta ce maza ki je ki shirya kayanki. Miƙewa Afifa ta fita daga ɗakin tana tunanin to ina za su bayan ta ce za ta bi yayansa Abuja. Hawaye ne ya cika idonta ta shiga ɗakin su ta shiga da kayanta a jaka. Ba ta yi wani breakfast ɗin kirki ba. Shi kansa Aliyu bai yi ba. Ƙarfe 7 da kusa rabi suka kama hanyar Kaduna. Sai da suka yi nisa sosai sannan Mami na kallon Aliyu ta madubi ta ce, Aliyu, tare za ku wuce Abuja kai da Zainab, ba na son mu je Kaduna tare da ita, amma yaushe za ka dawo? Shiru Aliyu ya ɗan yi sannan ya ce, zan yi kusan sati 2 ina jin Mami. Mami ta ce, to ku tafi tare idan ya so nan da sati 2 sai ka sa ta a ko motar haya ce ta dawo. To kawai Aliyu ya ce ma Mami. Afifa kan wani farin ciki ne ya lulluɓe ta. Har unguwar Rimi Aliyu ya ajiye Mami a bakin gate ɗin gidan su Ma'aruf. Rana ta farko tun da kenan tun da Mami ta haifi Afifa ta ji faɗuwar gaba da barinta ta ji faɗuwar gaban barin Afifa da Aliyu kenan, abin da bai taɓa samunta ba, don har Legas tana barinta ya tafi da Afifa. Aliyu ya ce mun tafi Mami. Murmushi kawai ta iya yi masa, Afifa kuma ta ɗaga mata hannu. Kallonta kawai Mami take yi har ya ja motar ya tafi. Ta bi motar da kallo har ya bar layin sannan ta ja ƙafa da ƙyar ta shiga cikin gidan. Surutu kawai Afifa ta dinga yi ma Aliyu a mota, shi dai bai tanka mata ba har lokacin yana yin murmushi ne kawai har suka shigo Abuja wajejen ƙarfe 12 na rana. Cikin kuka Afifa ta ce, ni ma ban san sunan unguwar ba. Dr. Sharif ya ɗan yi shiru sannan ya ce, to wai kukan me kike yi ma? Ba ke kika ce za ki bi shi ku taho ba? Gyaɗa masa kai ta yi ba ta ce komai ba. Bayan kusan sakan 10 ya ce, shi kenan sai an jima. Kuka ta saki ta ce, sa don Allah sakan go Kuka ta saki ta ce, sa don Allah kar ka tafi ka bar ni ni kaɗai please. Murmushi ya yi da bai yi niyya ba. Cikin sanyin murya ya ce, to ya kike son na yi miki Zainab? Ta girgiza kai ta ce, ni dai kar ka kashe waya don Allah. Ya ce to na ji, sai ki bani labari don ba ni da abin da zan gaya miki. A hankali ta ce to wane irin labari kake so? Ya ce mai daɗi. Ta zaro ido ta ce sa ni fa ban iya ba da labari ba. Ka gaya min wane iri kake so ko? Shiru ya ɗan yi sannan a hankali ya ce to ki gaya min me yasa kike so na? Zaro ido ta yi da sauri ta ce sa labari fa ka ce in baka. Ya ce ai wannan ma labari ne. Rufe fuska ta yi da kujera ta yi ‘yar dariya ta ce sa ya yi murmushi ya ce ina jin ki. Jin ta yi shiru ya sa ya ce ina jin ki fa. Cike da jin kunya ta ce tunani nake ai sa. Ya ce to gama tunanin. Bayan kusan sakan 15 a hankali murya can ƙasa ta ce saboda kana da kyau sosai. Murmushi ya ce haba. Ta ɗago kanta da sauri ta ce Allah da gaske nake. Kana da kyau ba kaɗan ba don duk ka fi ƙannenka kyau. Shi ma.
Shi ya sa 'yan mata na school ɗinmu suke ta son ka, sannan babu ruwanka kawai ko da yaushe, kuma kana da fahimta sosai, kuma kana da ilimi, ka iya lecturing ba kaɗan ba. You are very educated, sir. Sannan ga shi kai babban likita ne kuma kana da taimako ba kaɗan ba. Tunda ta fara zancenta Dr. Sharif ya shiru yana sauraron ta. Jin shirin ya yi yawa ya sa a hankali ta ce, "Sir." Murmushi ya shi ma a hankali ya ce, "To ina jin ki." Rufe fuskar ta yi da sauri ya ce, "To shi kenan abin da ya sa kike so na?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Um." Ya yi murmushi ya ce, "To na gode." Murmushin da ita ma ta yi kenan ta ce, "To ni baka gaya min ba." Ya ce, "Me ban gaya miki ba?" Cike da jin kunya ta ce, "Abin da na gama gaya maka." Ya ce, "Um, wai dalilin da ya sa nake son ki?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali, ya yi murmushi sosai. Kamar mai raɗa ya ce, "Saboda kukanki da shagwaɓanki ne ya sa nake son ki, Zainab." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ni tun yaushe na daina kuka?" Dariya ya ce, "Yanzu fa kika gama yi min kuka, Zainab, kuma ni ba zan so ki koya ma yarana wannan kukan na shagwaɓa ba." Shiru ta bata ce komai ba, amma ƙiris ya rage ta fashe da wani sabon kukan ma. Dariya ya don sarai ya san fushi ta yi. A hankali ya ce, "Fararen idanuwanki masu rauni da saurin zub da hawaye ne suka ja hankalina gare ki, Zainab. Sannan dimple ɗin nan naki guda biyu masu kyau. Ga dogon hancin nan naki kamar Balarabiya da ɗan ƙaramin bakin nan naki da kike taɓewa idan za ki fara kuka." Afifa ta fashe da kukan ƙarya ta ce, "Wayyo sir, ni zagi na kawai kake yi." Dariya ya sosai ya ce, "Da gaske nake gaya miki fa baby, da wannan tsayin naki kamar daren sallah kina tafe kamar iska zai hankaɗe ki." Ɓata fuska ta ce, "Bye bye, sai an jima." Da sauri ya ce, "Oh, ki tsaya to, wasa nake miki fa. But duk wannan abun da kike faɗa, ke kyakkyawa ce sosai fiye da yadda zan iya zayyana miki ma. Allah ya yi miki baiwa da zama da dama da ba zan iya lissafo miki su ba, Zainab. Ni dai kawai ina son ki so kuma na tsakani da Allah. Ina fatan kuma ki zama matata ta har abada. Kullum addu'a ta a min ke a matsayin matata, uwar 'ya'yana." Rufe fuskar ta yi da sauri, a hankali ta ce, "Thank you, sir." Ya ce, "Ni ba za ki ce kina so na ba, Zainab?" A hankali ta ce, "I love you more, sir." Murmushi ya ce, "To yaushe za mu haɗu? To ko yayanki ba zai bari?" Dan yi shiru sannan ta taɓa baki ta ce, "Idan na gaya masa zai bar ni, ai shi ba ruwan shi." Gate ta ji an buɗe, ta zaro ido ta ce, "Sir, ka ga ya dawo ma yanzu." Dr. Sharif ya ce, "Okay, shikenan, sai gobe kenan." Gyaɗa masa kai ta yi. Ta ce, "In Allah ya kai mu." A sanye ya ce, "To ki kula min da kanki, kin ji, Zainab?" Ta ce, "To sir, na gode." Kai kawai ya iya gyaɗa mata ya katse wayar. Ta kashe fitilar da ke kunne har lokacin da sauri kan Aliyu ya shigo ɗakin. Duhu ya gauraye falon, ta rakuɓe a jikin kujera inda ba zai iya ganin ta ba, ta haɗe kai da gwiwa. Buɗe ƙofar falon ya yi, yana ganin duhu a falon ya ciro wayarsa ya kunna fitila ya shiga bin ko'ina da kallo. Kiranta ya shiga yi, ta ƙi ɗago kai bare ta amsa. Ya ƙaraso cikin falon yana kalle-kallen inda zai ganta. Ya ajiye ledar hannunsa da jakar kayansa da ya ɗauko a mota, sannan ya kunna inverter falon lokacin kanta na haɗe da gwiwa. Ƙarasowa ya tsuguna a gabanta ya ɗago kanta yana murmushi. Kuka ta fashe masa sosai da hawaye tana buge hannun shi. Dariya yana riƙe da fuskarta ya ce, "Ki yi haƙuri little sister, ban san zan daɗe ba haka." Juya masa baya ta ta ce, "Ni gobe zan wuce gida ma yayanmu, na fasa yin hutun." Murmushi ya ɗago ta ya ce, "Haba princess, ki yi haƙuri mana, ban san zan daɗe ba ne." Hawaye ne ya gangaro mata ta ce, Ba sai da na ce zan bi ka ba ka ƙi kula ni?" Ya ce, "Gun abokan aiki na fa na tafi, kin ga bai kamata mu tafi tare ba." Share mata hawayen ya shiga yi sannan ya ɗago ya shigo tsakiyar falon da ita, ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Ledar da ya ajiye ya jawo ya buɗe, ya fito da drink ɗin da ke cike da gasassun kaji da sauran abinci. Da kansa ya je kicin ya ɗauko plate da cup ya ɗibar mata ya ajiye mata ya ce, "Gashi nan ki ci." Murmushi ta ce, "Na gode yayanmu." Sannan ta fara ci, shi ma ya ɗibi nashi. Ita ta fara tura sauran kajin, ita ta fara turewa ta ce ita ta ƙoshi. Ya ce, "Je ki saka a firij." To miƙewa ta nufi firij ta ajiye ta dawo falon ya ce, "Ba za ki sha fura ba?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "To kin yi sallah?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To shikenan, ki je ki goge bakin ki, ki yi wanka, sannan sai ki zo ki kwanta, ni ma bacci zan tafi na yi yanzu. Kin gyara ɗakin da za ki kwanta ko?" Ta ce, "Eh, na gyara." Ya ce, "To shikenan, ki tafi da kayan ki ciki." Sai da safe ta yi masa ta nufi ɗakin za ta kwanta ki ɗakin da za ta kwanta riƙe da wayarta da jakar kayanta. Bakinta ta fara wankewa sannan ta wanka ta fito ta buɗe jakar ta fito da rigar baccin ta saka. Bayan ta ɗan yi shafe-shafenta ta kwanta.
Kan wayar ta fara vibrate, ta duba ta ga Mami ce ke kiranta. Ɗagawa ta ce da yin sallama. Mami ta amsa ta ce, "Kin kwanta ne?" Afifa ta ce, "Eh Mami." Mami ta ce, "Ina Aliyu?" Afifa ta ce, "Yana falo." Mami ta ce, "Okay, kina ji na?" Afifa ta ce, "Eh, ina jin ki Mami." Ta ce, "Me yasa da aka tambaye ki kina son malamin nan naku kika ce masa eh kina son shi?" Shiru Afifa ta bata ce komai ba. Mami ta ce, "Wato ki aure kike so ko yanzu ko Zainab?" A sanyaye Afifa ta ce, "Wallahi ban ce ina son shi ba Mami, Allah." Mami ta ce, "A haka ne mana, da ba kya so ai ba za ki ce musu kina son shi ba." Shiru Afifa ta lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Mami ta ce, "Shikenan, tunda haka kike so sai a aurar da ke yayyinki, kuma su daga baya sai su yi auren, don ba zan kuma ja ma kaina baƙin jini a wajen mutane ba. Duk yanda suka yi da ke ai su ma iyayenki ne." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Mami, ni fa karatu nake yi." Mami ta ce, "Kin san da karatun kika amsa musu kina son shi? Sha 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 kawai." Mami na kaiwa nan ta katse wayar. Mami na katse wayar dama Aliyu ta kirawo don ta yi mishi bayanin duk yadda suka yi da mutan Kaduna. Kuka Afifa ta shiga yi a hankali. Jin wayar tana vibrating ta ɗauka don a tunaninta Mami ce. Dr. Sharif ta gani da kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga a sanyaye don ba ta iya ƙin ɗaga kiran shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba ki yi bacci ba?" "Mm" kawai ta iya ce masa. Ya ce, "Kina ina yanzu?" A hankali ta ce, "Bedroom." Ya ce, "Kin yi kuka kenan ko? Me aka miki?" Kuka ta saka masa ta ce, "Mami ce ta ce wai aure za a yi min." Shiru Dr. Sharif ya yi, sannan a hankali ya ce, "Ke kuma ba kya so ko?" Ta gyaɗa masa kai kawai. Ya ce, "Wa za a aura miki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Wai kai za a aura mini." Shiru ya sannan cikin sanyin murya ya ce, "Kuma ba kya so na ko?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "A'a, karatu nake son in yi ne fa." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Zainab. Dama maganar da nake so mu yi da ke kenan jiya a school kika wuce gida. Kin gani yanzu ma. Ni ma ban san da maganar ba. Daddyn Ma'aruf ne ya bugo yake faɗawa, shi ya shirya komai don ni ma ba a sanar da ni ba. Da tuntuni na ce musu karatu za ki idan kin gama a yi. Amma zan gaya musu ni ban shirya yin aure ba yanzu. A barki ki gama karatun tukunna sai mu yi aure, idan sun yarda shi kenan. Kuma yanzu ma kawai zan iya ce musu zan tafi wani course ne ƙasar waje, idan na dawo sai a yi bikin." Ta ce, "To shi kenan, na gode." Ya ce, "Yauwa Zainab, amma ki yi min wani alƙawari guda ɗaya." A hankali ta ce, "Wani alƙawari?" A sanyaye ya ce, "Duk abin komai rintsi na rayuwa ki min alƙawarin cewa za ki zama matata." Shiru ta ɗan yi na ɗan lokaci ta yi murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Na yi maka alƙawari." Ya ce, "Kar ki manta Zainab, alƙawari kaya ne fa, duk wanda ya ɗauka sai ya sauke shi." A sanyaye ta ce, "Na sani sir." Murmushi ya ce, "To na gode Zainab, Allah ya baki ikon riƙe alƙawari." A sanyaye ta ce, "Amin sir." Ya ce, "Good night, ki yi addu'a kafin ki kwanta, ki kuma kula da kanki Zainab, ki kuma ji tsoron Allah a duk inda kika kasance." Ta gyaɗa masa kai cikin sanyin murya ta ce, "To sir, na gode." Katse wayar yayi, ta miƙe ta nufi socket za ta yi plugging ɗin wayarta a caji Aliyu ya shigo ɗakin. Juyawa Afifa tai tana kallon shi, har ya ƙaraso cikin ɗakin shi ma yana kallon ta. Miƙewa ta daga inda take durƙushe ta ce, Baka kwanta ba yayanmu?" Gefen gadon ya zauna ya ce, "Eh, Mami ta kira ki?" Kamar za ta yi kuka ta zauna a gefensa ta ce, "Yayanmu wai ta ce aure za a yi min. In ji Daddyn Kaduna." Kallon ta kawai Aliyu yake ya ce, Aliyu yake ita ma haka. Hakan ya sa ta kira shi a hankali, ya yi saurin sauke idon shi. Kasa Cikin kakkausar murya ya ce mata, "Kina son aure kuma ko?" Zaro ido ta yi ta ce, "Yayanmu, ni da nake karatu kuma?" Miƙewa ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, jiki ba ƙwari ya fice daga ɗakin ta bi shi da kallo. Ta fi minti 10 a zaune duk jikinta ya yi sanyi, daga ƙarshe da ta gaji ta kwanta jiki a mace ta rufe ido. Ba a ɗau wani lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Washegari kiran Dr. Sharif ne ya farkar da Afifa. Tana idar da sallah ta shiga gyara ɗakin da ta kwanta, sannan ta shiga bayi ta yi wanka, ta wanke baki ta fito. Abayarta baƙi ta ɗauka ta sanya ta shafa mai da turare, sannan ta sa eye pencil, sannan ta kanannaɗe ɗan mayafin abayar a kanta ta fito falo. Share falon ta ta goge ko'ina, sannan ta koma ɗaki ta kwanta. Ganin har lokacin 7 ta bai yi ba, bacci ne ya ɗauke ta bata farka ba sai kusan ƙarfe 9 da wani abu. Miƙewa ta yi daga kan gado ta fita daga ɗakin ta nufi ɗakin Yaya Aliyu tana mamakin dalilin da ya hana shi tashinta da asuba.
Da sallama ta shiga cikin ɗakin ta same shi a kwance har lokacin cikin bargo. Ƙarasawa ɗakin ta ta zauna a gefen gadon tana kallon shi ta ce, "Yayanmu, baka tashi ba?" A hankali ya buɗe idonsa ya sauke kanta ta ya sauke kanta. Murya can ƙasa ya ce, "Na tashi." Cire bargon jikinsa ta yi, hannunta ya sauka a kan nashi hannun ta ji zafi. Da damuwa ta ce, "Yayanmu, jikin naka da zafi fa. Lafiya kuwa?" Miƙewa zaune ya yi, da ƙyar ya riƙe kansa ya ce, "Zazzaɓi nake, Zainab." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ciwon kai?" Ya girgiza mata kai, ta yi shiru tana kallon shi kamar mai shirin kuka. Makullin motarsa da ke gaban miro ta nufa da ke gaban miro ya nuna mata ya ce, "Ki je ki buɗe mota, za ki ga wasu kayan abinci da na siyo jiya, ki shigo da su ki haɗa mana breakfast." Ba musu ta miƙe ta nufi gaban madubin, ta ɗauki makullin motar ta fita. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kwashe kayan abincin ta nufi cikin gida da su. Ta dire a kicin, sannan ta buɗe leda dankali ta ɗibi wanda zai ishe su ta fere ta shiga aikin soyawa. Cikin 'yan mintunan da ba za su wuce 20 ba ta soya dankalin da ƙwai. Sannan sai plantain, sai da ta dafa ruwan Lipton ta haɗa su. Sannan ta ɗauka ta nufi ta je ta kai dining ta ajiye. Kwance ta kuma samun shi, ta ajiye tire ɗin da ke hannunta. Da damuwa ta ƙarasa gadon ta ce, "Yayanmu, ka tashi ka yi breakfast sai ka sha maganin zazzaɓin." To kawai ya ce mata. Ganin bai da niyyar miƙewa ya sa ta kuma cewa, "Please ka tashi mana." Da ƙyar ya miƙe zaune, ta zauna kusa da shi tana kallon shi da damuwa. Bayi ya miƙe ya nufa ya wanke bakinsa ya fito ya zauna a gefenta yana kallonta. Jawo kwaf ta yi ta shiga haɗa masa tea, tana gamawa ta ajiye masa gaban shi sannan ta ɗibar masa dankalin da ƙwai ta ajiye masa ta ce, "Ka ci, yayanmu." Fork ɗin ya ɗauka ya shiga cin dankalin a hankali, sai dai sam babu bakinsa babu wani armashi gaba ɗaya. Da ƙyar ta lallaɓa shi ta yi masa kamar za ta yi kuka sannan ta bar wajen. Sannan shi kuma ya ɗauki ruwan tin ya shiga sha a hankali, shi ma kaɗan ya iya sha ganin ta takura mishi, sai da ya shanye ya sa ya ce mata, "Amai zan yi, Zainab." Hakan ya sa ta ƙyale shi, ya miƙe ya koma kan gado ya kwanta. Sai a sannan ita ma ta karya sannan ta fita da farantin. Ko da ta dawo ɗakin, a lumshe ta tadda idonsa, hakan ya sa ta fita ta nufi ɗakin da take. Wayarta ta ɗauka ta ga missed call ɗin Mami da na Dakta. Mami ta soma kira, bayan sun gaisa ta shiga tambayar ta inda ta shiga. Afifa ta ce, "Ina haɗa breakfast ne a kicin Mami, yayanmu ne bai da lafiya ma." Mami ta ce, "Me ya same shi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai zazzaɓi yake, ko abinci fa baya ci, kuma jikinsa ya yi zafi." Mami ta ce, "Subhanallah, bari in kira shi." Da sauri Afifa ta ce, "A'a Mami, bacci yake yanzu, ki bari anjima." Mami ta ce, "To shikenan, zan kira shi anjima." Tana kaiwa nan ta katse wayar. Dr. Sharif Afifa ta shiga kira, yana gama ringing ya kira ta, ta ɗaga ta gaishe shi, a sanyaye murya can ƙasa ya ce, "Kar ki gaya min mana yanzu kika gama kuka don na ji alamar muryarki." Girgiza masa kai ta yi a hankali ta ce, "A'a, ban yi kuka ba." Ya ce, "To me ya faru?" Shiru ta ɗan yi sannan kamar mai raɗa ta ce, "Yayanmu ne ba shi da lafiya." Ya ce, "Subhanallahi, me ya same shi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma ya ce min zazzaɓi yake." Ya ce, "Ayya, Allah ya sauke, idan ba komai sai in zo in duba shi." Ɗan zaro ido ta yi sannan ta ce, "Ban san ko zai ce to ba." Dr. Sharif ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Okay, to ki tambaye shi ko kuma ku tafi clinic." Ta ce, "To sir, bari in tambaye shi." Tana ajiye wayar ta nufi ɗakin Yaya Aliyu. Wannan karon gani ta yi ya lulluɓe har kansa da bargo. Zaunawa ta yi ta yaye bargon tana kallon shi ta ce, "Yayanmu." Buɗe ido ya yi yana kallon ta. Hannu ta sa a goshin shi ta ji zafi, zafi ba kaɗan ba. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Yayanmu, mu tafi asibiti mana. Jikinka da zafi." Girgiza masa kai kawai kawai ya yi. Hakan ya sa ta fashe masa da kuka ta ce, "Ni zan kira Mami in ce mata ba ka son mu tafi asibiti." Cikin sanyin murya ya ce, "Ba zan iya driving ba, Zainab." Hawaye ta shiga yi a hankali ta ce, "To in kira Dr. Sharif ya zo ya duba ka?" Ɗago idanunsa da suka yi masa nauyi yayi yana kallon ta. A hankali ya sauke idonsa daga kallon da yake mata. Hawaye na ci gaba da sauko mata ta ce, "Ka ji yayanmu?" Jin bai ce mata komai ba ya sa ta miƙe ta nufi ƙofa za ta fita, ba ta ji ya kira ta ba. Dawowa ta yi har lokacin tana kuka. Murya can cikin ƙasa ya ce, "Kar ki damu, zan samu sauƙi insha Allah." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin ta nufi wanda take. Wayarta ta ɗauka ta shiga kiran Dr. Sharif. Katsewa ya yi ya kira ta.
Tana goge fuskarta a sanye ta ce, "Sir, ka zo ka duba shi." Ya ce, "Okay, address ɗin fa?" Shiru ta yi, tunawa da ta yi ba ta san address ɗin ba. Da sauri ta ce, "Ina zuwa, sir." Katse wayar ta yi ta fara tunanin wanda zai gaya mata address ɗin unguwar a gidan. Ga gidan ba mai gadi. Jiki a sanyaye ta fita daga ɗakin. Waje ta nufa, tana isa gate ta buɗe a hankali yanda yayan nasu ba zai ji ba. Sannan ta fita daga gidan. A manne ta ga address ɗin a bakin layin da ma unguwar da ke gefen gate ɗin. Haddacewa ta yi ta juya da sauri ta koma gidan. Text message ɗin address ɗin ta tura mishi. Kiransa ne ya shigo wayarta. Ta ɗaga ya ce, "Okay, yanzu zan zo." Gyaɗa masa kai ta yi kawai. Ta yi ya katse wayar ta fita daga ɗakin ta koma ɗakinsu. AC ɗin ɗakin ta kashe ganin kamar sanyi yake ji. Ta jima a zaune a gefen shi ta yi tagumi tana kallon shi, shi dai bai buɗe ido ba. Miƙewa ta daga ƙarshe jin wayar tana vibrating ta fita ta don ɗaga kiran da Dr. Sharif ya yi mata. Ya ce, "Ina ƙofar gida." Gabanta ne ya faɗi ta dai dake ta ce, "To, ina zuwa." Ɗakin yayan nasu ta nufa da sauri ta zauna a gefensa ta janye bargon jikinsa ta shiga tashinsa. Buɗe ido ya a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Menene kuma?" Haɗe rai ta yi mai shirin kuka ta ce, "Ya zo." Miƙewa ya yi zaune da sauri ya ce, "Wa?" A hankali ta ce, "Dr. Sharif." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Ya zo ina?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ba duba ka na ce zai zo ya yi ba tunda ba za ka je asibiti ba." Ɓacin rai ƙarara fuskarsa ya bayyana. Ya ce, "Da izinin wa kika tambaya? Kina da hankali kuwa?" Kuka sosai ta shiga yi sosai tana kallon shi, lokaci ɗaya ya dafe kanshi. Cikin kuka ta ce, "To bari in je in ce masa ya tafi kawai." Tana faɗin haka ta miƙe za ta fita. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki tsaya, kar ki tafi, ki je ki shigo da shi falo ku gaisa. Sai ki ce masa ina bacci, babu wani abu kuma da zan daɗa." Yana kaiwa nan ya koma ya kwanta. A sanye Afifa ta fita daga ɗakin tana share hawayenta fuskarta ta nufi ƙofar gidan. Tana buɗe gate ta ga motarsa ta ƙarasa gun a sanyaye. Kallonta kawai Dr. Sharif yake yi don ba ƙaramin kyau baƙar abayan jikinta ya yi mata ba. Har ta ƙarasa kusa da motar bai daina kallonta ba ya sauke gilas ɗin motar. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai da sauri, murmushi ya ce, "Dan yayanki bai da lafiya shine za ki zauna ki ta wa mutane kuka ko?" Ɗan murmushi ta ƙirƙira ta ce, "Mu shiga ciki, sir." Buɗe ƙofar yayi ya fito, kallo ɗaya ta yi ta kasa ɗauke kai. Ta fara tafiya don ba ƙaramin kyau sky blue ɗin shaddar jikinsa ya yi masa ba. Da sauri ya ce, "Wait, Zainab." Hakan ya sa ta tsaya har ya ƙaraso sannan ya ce, "Ba ki gaya min me ke damun yayan naki ba. Ina son sanin me zan ɗauka a cikin mota." Juyowa ta yi ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Ai ya ma yi bacci kuma ya sha magani, ya ce min da sauƙi. Da ganinta ka san kame-kame ne kawai take." Dr. Sharif da ya gane komai ya ce, "Okay, to shi kenan, babu abin da zan ɗauka, mu shiga ciki to tun da haka ne." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.